Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban Izala Sheikh Bala Lau ya yi gargaɗi ga gwamnan jihar Kano kan Sheikh Lawal Triumph. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Shugaban ƙungiyar Izala wadda Sheikh Bala Lau yake jagoranta ya yi gargaɗi ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf kan Sheikh Lawal Triumph. Shugaban Izalan ya nuna goyon bayan ga Lawal Triumph, inda ya ce abinda Malam Lawal Triumph ya yi daidai yake, saboda duk wani ahli sunna akan wannan akidar suke. Malamin ya yi wannan gargaɗin ne yayin da ake tuhumar Sheikh Lawal Triumph da yin ɓatanci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wadda kwamitin shura tana duba kan lamarin.
Da gwamnatin jihar Kano da sauran gwamnatoci kasu sanya siyasa cikin abin da ya shafi Alkur'ani da sunnan manzon Allah. Idan ka ce zaka kama malamin sunna saboda aqidar da yake karantarwa, to babu inda zaka ajiye sauran malaman, domin abin da yake kan shine duk ahlus sunna yake kai. In ko kace zaka daure ahlus sunna, ai baka da gidan fursuna da zaka iya saka, ba a Kano ba, a Najeriya. Don haka kar ka bata wa kanka lokaci. Abinda Malam Lawan Triumph ke kai shine duk wani ahlus sunna yake kai akai. Saboda haka in kace zaka kama shi, to zaka kama duk ahlus sunna ka daure. Saboda haka zaka wahala kanka. Shi yasa babban
Malaman Izala da dama suna yin martani kan lamarin, inda suna nuna goyon bayan su ga Sheikh Lawal Triumph, yayin da malaman ɗariƙa Tijjaniya da kuma Kadiriya da dai sauransu suna sukar Malam Triumph, inda suna bayyana cewa tabbas ya nuna rashin mutunci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Wasu malaman ɗarikan sun bayyana cewa ba daidai bane a danganta Annabi sallallahu alaihi wasallam da dabba, inda suka ce hakan ba daidai bane, tabbas ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu dai gwamnatin jihar Kano bata ce komai kan batun ba, domin tana jiran kwamitin shura ta fito da sakamakonta bayan da ta dakatar da Lawal Triumph daga yin wazi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.